Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Imam masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manya-manyan malamai domin amsa tambayoyinku da su shafi addininku da kuma rayuwanku. A yau ma cikin wannan shirin tare da babban malamin, wato Dr. Bashir Aliyu Umar daga tarayyar Najeriya. Imam, na maka marhaba cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam, ya aka jama'a?
An yana alhamdulillah, an yi lafiya.
To, masha Allah, Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya karɓa.
Alhamdulillah.
Dakta, yau nan da kwana 112 da waɗansu mintoci al'ummar Najeriya za su fita domin kaɗa ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisu. Irin wannan gaban, Dakta, za mu so a yi kira ga al'umma. Me ya kamata? Mutane suna fama da taɓarɓarewar abubuwa daban-daban, tsaro, tattalin arziki da abubuwa da yawa. Me ya kamata al'umma su duba ko kuma su bashi muhimmanci a irin waɗannan kwanuka da suka rage da ake tunkara wannan gagarumin al'amari wanda ya shafi kowa a adin da yake a cikin Najeriya?
Na'am. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ya hakika, wato wannan abin da al'ummar Najeriya suke fuskanta al'umma ce muhimmiya sosai, abu wanda ya shafi jama'a baki ɗaya, abu ne wanda yake shine zai zo ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, shine zai tabbatar da abin da ya danganci gyara tattalin arziki da rayuwar jama'a ga baki ɗaya. Addini ma ba zai yiwu ba sai an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ingancin tattalin arziki. Saboda haka abu ne wanda yake mai muhimmancin gaske ƙwarai da gaske. Kuma mun ga yanda wato shekarun baya, musamman shekara ta 2015, aka yi ta wato hasashen cewa ai a lokacin ne ma ake ganin Najeriya za ta tarwatse, ya zamanto an rarrabu.
Subhanallah. Na'am.
To duk lokacin da za a yi irin wannan zaɓe, gaskiya ana cikin tsaka mai wuya a kowace ƙasa ce ta duniya. To musamman kuma ƙasa kamar Najeriya, wanda an shiga cikin yanayi wato na tashin hankali da taɓarɓarewar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki mai tsanani. Don haka ga kuma wato abubuwa waɗanda suke na irin satar fetur ɗinnan da abin da ya da shigar waɗansu ƙasashe a cikin abin, wanda sun tsaya suna dako, suna da mummunan nufi ga ƙasar. Saboda haka haɗari ne na cikin gida da na waje da yake kewaye da ƙasar. To a gaskiya a cikin irin wannan, a matsayinmu na musulmi, ba abin da ya wajaba a kanmu illa mu dukufa a cikin addu'a a cikin waɗannan lokuta waɗanda suka yi mana saura. Saboda a dukkan abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya, musamman za Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana mayar da al'amarin ya zuwa ga Allah. An umarce shi sallallahu alaihi wasallam ya rinka nema ma muminai maza da muminai mata gafara. Yana yin idan aka samu fari da ɗaukewar ruwa da kafewar ruwa, ana irin yana ya sunnata mana yin addu'ar istisqa, neman shayar da fari, neman sha da fari. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya nuna kan cewa abu wanda ya shafi al'umma gabaki ɗaya ba a wasa da shi. Dalilin haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana ma qunut na lokacin nawazil, wato abu wanda yake zo ya samu al'umma. Na haka abin da yake wajibi shine mu tashi tsaye akan addu'a ɗaiɗaikunmu da kuma taronmu. Ɗaiɗaikunmu kowa ya rinka yi kamar yadda aka ruwaito magabata suna yi, kamar irin su Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa ina da addu'a mustajaba guda ɗaya zan sa ta ga shugaban ga shugaba ne. Ga Ma'ruful Karhi yana addu'a kullum cewa Allah ka yi rahama ga al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kyautata sha'aninta, Allah ka wato Allah ka yaye mata kunci da take ciki. To.
Kaga wannan a bisa ɗaiɗaiku kenan.
Na'am.
Ma'ana wato idan shi Imam Ahmad zai ce in yana da fatan addu'a mustajaba, kaga ya nuna cewa kenan lokutan da ake ƙaunar samun amsawar addu'a lokacin ya kamata ya wajaba musulmi a tsayin wato a matsayinsa na musulmi na gari ya dukufa akan yi ma ƙasa addu'a.
Na'am. Na'am.
A kamar lokacin in ya azumi na nafila, in ya saba yana azumin Litinin da Alhamis ne ko ayyamul bid 13, 14, 15, yayin da yake buɗe baki ya yi addu'a. In yana halin tafiya ne, addu'a matafi karɓaɓɓa ce.
Na'am.
Tsakanin kiran sallah da ikama addu'a su karɓaɓɓa ce. Allah ya su masa muwafaƙa ya tashi ya qiyamul layl a cikin sujadarsa lokacin suhur ya kama yi bayan sallolin farilla.
Na'am.
To sannan kuma a limamai su jagoranci mutane, ana yin kunuti na nawazil, ana yin kunuti kan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ingantaccen shugabanci.
Na'am. Amin.
Haka zalika yana daga cikin abin da malamai suke kira kan a yi shi lokacin neman roƙon ruwa, kan a yi azumi na musamman ko kuma a yawaita sadaka ta musamman da yawaita istighfari da raddul mazalim, wanda mutum ya yi cuta ya danna kuɗaɗen marayu ya yanke zumunci, duk a tuba zuwa ga Allah.
Na'am.
Saboda wannan duk su ne sabubban saukan rahama da karama daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma a sami ingantaccen mulki, wato saukar rahamar Allah ce, tunda kamar yadda malamanmu suke faɗa na musulunci suna cewa as-sultan zillullahi fil ard, shi shugaba wato inuwar Allah ce a bayan ƙasa.
Na'am.
Saboda haka a samu shugaba wato na kirki inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Muna da 'yan takara da suka fito, Allah shine mafi sanin wanda ya fi dacewa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka addu'a cewa Allahumma izzal islam bi habbil umaraini ilaik, Allah ka ba ma musulunci izza da mafi soyuwan Umar guda biyu gare ka.
Na'am.
Yana nufin Umar Ibn al-Khattab da Amr ibn Hisham Abu Jahal.
Na'am.
Allah ya zaɓi Umar Ibn al-Khattab, kuma gashi yanda muka ga yanda Allah ya amsa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abin da Sayyidina Umar yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka zalika mu ma mu dukufa kan cewa a cikin waɗanda suka fito na takara ɗin nan, Allah ya zaɓa mana mafi, wato Allah ya danka mulkin ƙasar ga mafi soyuwan bayinsa tsakaninsu.
Na'am.
Mu yawaita addu'a sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan alƙiblar da za mu fuskanta, wanda kuma in Allah ya danka mulkin ƙasar a hannunsa, za a samu wato a ingancin tattalin arziki, za a samu kwanciyar hankali da tsaro.
Na'am.
Amma addu'an nan muhimmiya ce, kuma wato kada mu ɗauki irin abin da yanzu yawan mu ake yi. In aka tattauna sai a ce ai halin ƙasar nan, maganin ƙasar nan sai addu'a. An faɗa kamar wato an ce haza wa salam, wato a rufe maganar.
Eh, subhanallah.
Amma da aka ce sai addu'a nan, ba wani yana nuna kan cewa wanda suka yi wannan magana ko wanda aka hirar da su za su koma su dukufa kan addu'an ba ne.
Sai na'am, na'am, na'am.
To kaga ai wajibi shi na ɗauki wannan da itikadi na gaskiya, tunda abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sunnata mana.
Na'am. Mm.
Kuma mu musulmi waɗanda muke da an karantar da mu abin da annabawa suke yi, addu'ar rahba da ragba. Addu'ar rahba lokacin tsanani kan Allah ya ɗauke shi, da addu'ar ragba lokacin da ake neman sauƙi ya zo daga Allah, da ya wato albarka ta sauka daga Allah.
Mm.
An ce haka annabawa suke, wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in.
Na'am. Na'am.
Haka Allah ya yabi annabi, haka Allah ya yabi Annabi Ibrahim da mutanensa, haka Allah ya yabi annabi Zakariya. To mu da muke da wannan, mu ne muka fi cancanta mu yi irin wannan. Idan hatta lokacin roƙon ruwa, hatta waɗanda ba musulmi ba da suke ƙarƙashin musulunci an ce su fita tare da musulmi su ma su ware su yi tasu addu'ar, kaga ya nuna kan cewa abu ne wanda ya shafi kowa da kowa a tsaya akan addu'a.
Mm. Mm.
To amma babu kamar mu musulmi wanda muke da koyarwar annabawa tare da mu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaggaya mana lokuta da abubuwan da za mu yi domin samun istijabar addu'a.
Na'am. Mm.
Saboda haka ya kamata mu tashi a ɗaiɗaikunmu da kuma a cikin jama'unmu, a taronmu. An yi taro ne, a majalisi ne na karatu, a makarantun islamiyya ne, makarantun alkur'ani ne, duk wani taro wanda yake za a yi na maza, na manya, na yara, na mata, idan aka yi, a yi addu'a a tare, wanda ana fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kwanciyar hankali da ingancin rayuwa da ingancin tattalin arziki da shugabanci na gari.
Na'am.
To Allah maji roƙo ne, tunda Allah ya ce kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, Ubangijinku ba zai damu da ku ba da ba dan addu'a ku ba.
La ilaha illallah.
To mu riko da wannan, mu tsaya akan addu'a Allah da kuma za mu ga ijaba.
Na'am.
Kaga a shekara ta 2015, a hakika gaskiya a musulmi Sun yi ƙoƙari wajen addu'a kan halin ƙasar nan, kuma an yi aka ce ƙasar za ta tawarwatse, gashi Allah ya mana sutura, ba abin da ya faru, aka samu aka tsallake wannan gaba, aka yi ta farin ciki, masallatai aka yi ta addu'a, a yi farin ciki da godiya ga Allah akan amincin da aka samu wani ƙarewar zaɓe da kuma canzawar mulki daga hukuma da take ƙarƙashin wata jam'iyya zuwa wata hukumar da take wata jam'iyya daban.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Mm. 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 Na'am.
To irin wannan addu'ar mun riga mun ga irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana.
Mm.
To in muka ci gaba da riƙe Allah ɗin, in Allah yadda ba za mu ga wato taɓewa ba. Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa mana addu'an mu.
Masha Allah.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa kan mu tashi tsaye wajen roƙonsa kuma ya karɓi addu'o'in namu.
Amin. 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 A Dakta, a ƙarshe a kan wannan maudu'i, lokutan da ya kamata mutane su ba su muhimmanci ko da ake ganin cewa lokuta ne na karɓan addu'a, wasu lokuta ne ya kamata a ce a bibiye su?
Lokutan karɓan addu'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su, kaga ba a jawful lailil akhir, tsakar dare, musamman yayin da mutum ma yana tashi yayi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, allahumma ighfirli.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To sannan ya biyar da shi da yin addu'a, ya yi karda don addu'ar kan cewa Allah ka ba mu ingantaccen shugabanci, ka zaɓan mana shugaba wanda ya fi soyuwa a gare ka tsakanin 'yan takarar da muke da su.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Rab, ya Rab. Amin. Amin ya Allah.
Haka zalika in ya tashi ya yi muwafaka da yin sallar dare a cikin sujadarsa, da kuma bayan ya gama sallar dare ɗin lokacin sahur kafin a yi kiran sallah ya yi wannan addu'ar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka bayan sallolin farilla shi ma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana karɓan addu'a tsakanin kiran sallah da iqama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a.
Na'am.
Yayin da mutum yake halin tafiya, lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a. Yayin da a tun da yake yanzu damuna ta wuce, amma lokacin saukar ruwa Allah yana karɓan addu'a.
Eh. Na'am.
Da kuma lokacin da ya ji carar zakara ma Allah yana karɓan addu'a lokacin.
Buɗe baki. Na'am. Na'am. Masha Allah.
Don mala'ika in ka ji yayi to ya ga mala'ika ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roki Allah falalarsa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Da kuma yayin da mutum ya kaddamar da wani kyakkyawan aiki.
Ya salam. Ya salam.
Idan mutum ya kaddamar da wani kyakkyawan aiki, ko sadaka ce ka bayar, ka ga wannan sadakar kai kanka kana ƙaunar kan cewa ta yaye ma wannan bawan Allah wani baƙin ciki da yake ciki, to ka biyar da shi da wannan da addu'a kan cewa Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ka ba mu ingantaccen shugabanci.
Eh. Ya salam. Ya salam. Mm.
Da kuma a lokacin da
Mai azumi zai buɗe baki.
idan mutum ya yi azumi, yayin da mutum ya yi azumi lokacin da zai buɗe baki, da kuma cikin ranar azumin,
Na'am. Na'am. Ya salam. Na'am.
tunda ai biyu ce azumi a lokacin addu'ar.
Na'am.
Akwai lissa'im a lissa'im inda fitrihi da'awatu mustajaba, yayin buɗe bakinsa yana da addu'a mustajaba.
Da'awat. Na'am. Buɗe baki. Na'am.
Akwai kuma a cikin hadisin Huzaifa cewa dukkan mai azumi a kowace rana ta azuminsa yana da addu'a mustajaba.
Mm.
To tunda bai san lokacin ba, a koyaushe ya tuna yana cikin azumi din sai ya addu'ar, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa.
Allahu akbar. Na'am. Ya salam.
Haka zalika yayin da mutum ya ga ni'ima, in ya tuna wata ni'ima kamar yadda ya faru da Annabi Zakariya da ya ga irin ni'imar da Allah ya mana na Maryam, Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabba.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Ya salam.
A lokacin nan sai ya kira ubangijinsa ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba.
Rizqan tayyiba. Na'am.
Da ya wannan addu'ar mala'iku suka kira shi cewa Allah ya maka bishara zaka samu ɗa.
Ya salam. Ya salam.
Saboda haka wannan ya nuna in ka ga ni'imar Allah lokaci ne da za ka yi tawassuli da jin wannan ni'imar da ganin yadda Allah yake yi kan Allah kai ma ya maka ni'ima sai Allah ya amsa addu'arka.
Mm. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
To duk waɗannan lokuta ne waɗanda suke masu tsada, masu kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Wannan yana daga cikin rahamar da Allah ya mana da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanya mu zamanto 'yan al'ummarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To duk wannan sai mu samu mu muke da wannan gatan mu musulmi, kuma mu ne masu tauhidi wajen kiran Allah, kuma mu ne masu hanyoyin da Allah da yin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki yake son su yake karɓan addu'a idan an yi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Na'am. Masha Allah.
To sannan kuma yana daga cikin abubuwan da za mu yi domin samun biyan buƙatar amsawar addu'ar mu, wato ihsani ga bayin Allah.
Na'am.
Domin daga cikin rahamar Allah ne Allah yake karɓan addu'o'inmu.
Mm.
To ita kuma rahamar Allah ɗaya daga cikin hanyoyin da suke sauka shine a roƙi Allah yayin da aka ji ƙan bayin Allah.
Ya salam.
In aka yi musu abin jin ƙai, aka ciyar da su, aka tufatar da su, aka yaye musu baƙin ciki, to wannan rahamar da aka yi musu sanadiyar ta rahama tana sauka.
Mm.
Haka zalika majalisan ilimi, musamman majalis ɗin tafsir.
Na'am.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba su taɓa haɗuwa a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, suna karanta littafin Allah, suna dirasarsa, suna wato tilawarsa, suna koyansa a tsakankaninsu, face rahama ta sauka a kansu, kuma sakina ta sauka, face rahama ta lulluɓe su, sakina ta sauka a kansu, mala'iku sun lulluɓe su da fuka-fukansu.
Na'am. Allah.
To mala'iku in suka zo waje ana fatan samun amsawar addu'a, saboda suna ta amin, suna cewa amin akan addu'ar bayan Allah.
Allah. Allah. Na'am, na'am, na'am.
Shi yasa ai idan kai ma dan uwanka addu'a bi zahril ghaib, alhali baya nan, Allah yake karɓan addu'a, saboda mala'ika Allah zai turo akan ka ya ce amin wa laka mithluhu, amin kai ma Allah ya baka tamkarsa.
Eh. Ya salam. Ya salam. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya salam. Ya salam.
To duk waɗannan kun ga ai abubuwa ne waɗanda suke wato a wasa'il ne, hanyoyi ne da Allah ke karɓan addu'a. Kuma abin da muke fata ma, hatta waɗanda ba wai suna zuwa da gangan jikinsu ba zuwa majalis ɗin tafsir da majalis ɗin ilimi, ko daga nesa suke, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, mutane ne wanda duk wanda yake zama tare da su baya taɓewa.
Na'am. Na'am. Bijalis. Allahu akbar. Ya salam.
To wanda yake zama virtually, wanda yake zama ta nesa, ta ko yana kallo ta talabijin ko ta Facebook ko makamancin wannan, tunda dai majalisin shi ya riƙe shi, to ya zama to kamar dan majalisin ne shi ma.
Eh. Na'am. Na'am. Eh. Ƙwarai da gaske. Allahu akbar.
Muna ƙauna Allah madaukakin sarki zai karɓa addu'ar sa yayin da ya wannan.
Ya salam. Ya salam. Masha Allah. To Dakta, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya amsa mana, Allah ya mana zaɓin alkhairi.
Amin, amin, amin.
Dakta, cikin batutuwa masu muhimmanci akwai abubuwa da yawa da suke yawan fitowa na ina ga maybe saboda matsala da ke faruwa na tattalin arziki da kunci, za ga cewa akwai platforms da suke yawan fitowa na kamar na business ko na kasuwanci, wanda mutane suna sa dukiyoyinsu kuma suna yawan tafka asara. Wani lokaci office ne za a buɗe, a zo ana ba da kuɗi, wata a nemi office ɗin a ga an rufe shi. Wani lokaci kuma online ne, wani lokaci wasu applications ne ake buɗewa, mutane su zuba kuɗaɗensu, da ƙarshe a zo abin ya yi crashing, a rasa yadda za a yi. Ana ta samun irin wannan, ana yin asara. Dakta, wani kira za a yi ga al'umma a ganin cewa su guje ma irin waɗannan abubuwa?
To na farko dai mutane ya kamata mu fahimci cewa dukiyan nan fa da Allah ya ba mu ta Allah ce. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah wanda ya baku. Saboda haka kada ka rinka ganin dukiyar ka ce za ka yi abin da ka ga dama da ita.
Na'am.
Dole ne ka killata ta, ka alkinta ta.
Na'am.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
Qiyama.
Kada ku ba ma wato wawaye dukiyarku da Allah ya sanya ta ce ke tsayar da al'amarinku. Saboda haka yake daga cikin asasin addinin nan alkinta dukiya da tsare ta.
Na'am.
Saboda haka duk inda mutum zai je ya shiga cikin garari da dukiyarsa, inda zai je ya sanya ta a inda za a tozarta masa ita, a inda zai rasa ta, wannan yana daga cikin almubazzaranci.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata mutum ya tsaya ya tunani akan inda zai sanya dukiyarsa. Waɗannan hanyoyi suna nan da yawa, domin akwai mutane waɗanda suke kamar yadda kai kake ƙoƙarin neman kuɗin ta hanya ta halal, su kuma suna ƙoƙarin neman kuɗin ta hanyar cuta ne.
Subhanallah.
Duk wata hanyar cuta ta zamani suna tsayawa su koye ta, su karance ta, su hana kansu bacci don su ga yadda za su ɗauke dukiyar mutane. To yawanci abin da yake kawo wannan mutane suke ruɗuwa da su, duk da irin wannan ya faru, an yi su Nospetco a da, su wane ne, duk ga sunan dai iri-iri, an zo an yi su, mutane sun rasa kuɗaɗensu. Amma duk da haka mutane ba sa koyan hankali. To ba wani abu ne yake sawa illa haɗama da ci da zuci.
Da san banza.
Da san banza. Kana ganin nan da nan wai a ce ka sanya kuɗi duk wata ga abin da za a baka, duk wata ga abin da za a baka. Ko kuma a ce kawai ka je ka sai data, ka tsaya kawai ka buɗe website yana ta tafiya, za a yi ta baka point, za a yi ta wannan point ɗin, za ka je ka samu kuɗi a kansu. Wannan datar da kake ta saya da suke ta zuƙewa, da suke zuƙewa akan ba wani abu kai kake kana ganin kana samun wani abu, sun gama zuƙe dukiyarka, daga baya ka zo ka ga baka samu wani abin kirki ba. Bal mafi sharrin wannan ma a ce maka ka zo ka shiga wani tsarin kasuwanci wanda kai kuma ka rinka shigo da waɗansu abin pyramid marketing ɗin nan da ake yi, ka shigo da mutane, wato kai ka zamanto sanadiyar ka samu musu kasuwa, mutane da yawa su shigo, sai kun gama taruwa ga baki ɗayan ku, kun zuba kuɗin ku masu yawa, kai ba sanin ofis ɗin su kai ba, kai ba license suke da shi ba, ba nuna maka license nan da suka samu ba suke da shi.
Eh, tabbas. Na'am.
Sai kawai a zo a ce kun shiga app, app ya ƙi, wai an ce sai an yi update, ka yi kai update ba zai ba, ba inda za ka je ka kai su ƙara.
Subhanallah.
To tsarin ƙasa ma ya ba da kariya ga mutane kan kada su shiga cikin irin wannan.
Shi.
Duk wanda yake zai shiga cikin, zai je wato ya ce zai karɓi kuɗaɗe, zai wani kasuwanci a hannun mutane, ƙa'ida sai ya samu license daga kamfanin kula da hannun jari, Securities and Exchange Commission.
Na'am, na'am.
Sai sun ba shi license. Su kuma ba za su baka license ba sai ka kawo kadarori ka ajiye wanda za su riƙe a hannunsu.
Security, na'am.
Security, wanda idan kuɗa ya danganta da irin abin da za ka nema daga wajen mutane, kuɗi ne ba na kaɗan ba wanda za ka je ka ajiye, wanda masu irin wannan na cutar ba su isa su yi wannan ba.
Na'am.
To amma sai ka ga sun fito su kawo maka har da wata rijista cewa sun yi rijista da Corporate Affairs Commission.
Eh. Na'am.
Wannan daban yake da Securities and Exchange Commission. Su wannan kawai kowa zai iya zuwa ya yi rijistar kamfani.
Ƙwarai da gaske.
Rijistar kamfani da aka bai nuna kan cewa kana da ikon ka karɓi kuɗi a wajen jama'a ba.
Hannun mutane. Na'am, na'am.
Saboda haka mutane a cikin irin wannan ya kamata su rinka yin bincike, kuma ya kamata su rinka wato ɗaukan darasi daga abin da ya samu da na gabansu.
Mm.
Ya kamata su rinka ɗaukan darasi. Wannan abin ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma abin mamaki sai ga mutane ba sa ɗaukan darasi.
Subhanallah, subhanallah.
To ba wani abu ba ne yake sanyawa illa wato son a ci bilis, son a ci banza, kan cewa kana zaune kawai ka aje kuɗi, duk wata ga abin da za a rinka baka, duk wata ga abin da za ina aka samu irin wannan?
Mm. Na'am. Subhanallah.
Ina kasuwanci ne zai kawo maka wannan?
Subhanallah.
Ga waɗanda yake za ka je kai kasuwancin da su, inda za ka je ka sanya kuɗin naka a wanda yake za a tabbatar maka da tabbatar gwamnati, kamar wanda ya dace da shari'a, kamar irin su sukuk ɗin nan.
Eh.
Ka je ka saya kuɗi ne wanda yake za ka ba ma gwamnati, kuma za ka mallaki wani abu wanda gwamnati za ta karɓi hayarsa daga wajenka, daga baya ta saya daga wajenka da dawo maka da asalin ribarka, kuma tana biyan ka kuɗin haya.
Na'am.
Hanyoyi waɗanda suke kafin a tabbatar sai an tabbatar da dacewarsa da shari'a, sannan hukuma ta tsaya ta yi lamuni akan cewar ta ɗauki wannan nauyi kan cewa za ta biya ka abin da yake na hannun jarinka da ka sanya akan wannan yayin da mu'amalar ta ƙare.
Na'am.
Duk wa'innan abubuwan suna nan. Duk wanda yake zo maka da irin wannan, ka tambaya ka ji yana da license daga Securities and Exchange Commission.
Masha Allah.
In ba shi da shi, to ka guje shi.
Mm.
Dan a doka ma ai yana ma daga cikin watakila abubuwan ne ya ma hukumar kula da hannun jari din ya musu yawa, ba za su iya bibiyar dan abubuwan yawa gare su a cikin intanet.
Subhanallah.
Amma ai wajibi duk wanda ya irin wannan, idan aka kama shi za a gurfanar da shi, ya saba ma dokar ƙasa, kurkuku zai a kai shi inda aka tabbatar cewa yana da laifi.
Na'am. Eh.
To amma abin nan, idan ma ba hukuma ba ta bi su ta gurfanar da su a kotu ba, kai ka zamanto mai basira.
Na'am.
Kuma wannan amana ce, dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka amana ce, bai kamata ka ballagazar da ita ba, ka je ka sanya ta a cikin abin da yake kasa da ba gaira ba dalili.
Mm. Na'am. Ya tabbas, na'am.
Bayan kuma ga hanyoyi nan mutane suna neman abin da bai kai wannan ba don su ga sun juya sun samu wani abin kirki.
Ƙwarai.
Kai ma in baka iya yadda za ka juya kuɗin ba, ka samu amintacce, sai ku shiga cikin tsarin haɗin gwiwa, ka samu tsarin mudaraba.
Na'am. Gaskiya ne.
To na san cewa amana ta yi ƙaranci, shi yasa mutane yawanci suke gudun su sanya kuɗaɗensu a hannun mutane.
Ta ƙaranci, na'am. Mutane, na'am.
To amma akwai kamfaninnika waɗanda suke masu sayar da hannun jari. A mu a nan arewacin ƙasar nan ba mu da irin waɗannan kamfaninnikan masu yawa a nan, amma yawanci za ka same su yawanci a Lagos suna nan da yawa, kuma akwai wanda suke sun dace da shari'ar musulunci.
Na'am. Na'am.
Ga bankuna na musulunci, su ma suna karɓar kuɗi su rinka juyawa, ya zamanto ana raba riba.
Na'am.
Duk da yake da ribar da suke bayarwa ba lallai ta zamanto kan cewa mai yawa ba ce, amma gara ka shiga abin da yake ka san za ka ɗan samu ɗan ƙanƙani, kuma tun da ka ce na musulunci ne kana fata Allah zai sa musu albarka.
Eh. Eh. Ya salam.
Bisa ka je ka ce za ka je cikin abin da yake kasada, kana so ka ci bilis, daga baya ka zo ka dawo ba ribar ballantana, ba uwar kuɗi ballantana riba.
Ayatollah. Kudu ba Subhanallah. Dakta, da nake muna cikin shirin fatawa ne, ya hukuncin shiga irin wannan hukuncin shi na shari'a?
A shari'anci bai halatta ba, don ya zamanto yana daga cikin tabzir ne.
Na'am. Subhanallah.
Ka shiga cikin abin da ka san kan cewa wato abu ne wanda yake an yi shi na tsarin cuta, wannan tabzir ne.
Na'am.
Yanzu musamman ma wanda za a shiga na network marketing, wanda za a je ka je ka samo mutane, kaga duk wanda ka je ka samo shi ka shigar da shi ya asarar dukiyarsa, ka zamanto kai ne sanadiyar asarar dukiyarsa, kuma ka yi ta'awun, ka yi taimakekeniya, ka taimaka masa akan sabo da zalunci, ka taimaka ma su waɗancan su kamfanin da suka ce ka je ka samo musu customers ɗin, ka taimake Su akan cuta.
Eh. Mm. Subhanallah. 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 Na'am. Eh. Na'am. Subhanallah.
Kuma wannan ka zamanto sanadi ta hanyar ka ne ya zo ya asarar kuɗinsa.
Subhanallah.
Kaga mutane sun je sun sanya life savings ɗinsu, abinda suka ɗauki shekaru, watakila mutum tela ne shi, yana ɗan ƙoƙarin tara kuɗinsa, yana so ya sai gida, sai ya ji wannan abun, sai ya ce bari ya je ya sa kuɗinsa, in suka haɓaka watakila zai iya sayan gida.
Wallahi, wallahi, wallahi. La ilaha illallah. Eh.
Shikenan kuɗi su tafi, babu ribar ballanta, babu riba, babu asalin kuɗin ballantana ribar.
Suka lalace. Subhanallah, subhanallah. Allah shi kyauta, Allah saka alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallon mu a shirya zuwa muku kai tsaye ne, kuma layin mu abu ke za ku iya kira domin yin tambayoyinku saboda matsalar kila ɗauke wuta da sauransu. Za ku iya kallon mu mata Facebook a gidajenku da kuma a waje insha Allah ta'ala. Dakta, akwai tambayoyi da suka zo mana ta WhatsApp, za mu fara ansa su kafin masu kallo su kira. Dan ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, ina da kuɗi a Jaiz Bank na Hajj da kuma personal account a Jaiz din. Sai kuma na ga kuɗin yana ƙaruwa. Menene hukuncin kuɗin da yake ƙaruwa?
Eh, wannan wato shi Jaiz Bank tunda banki ne na musulunci, dukkan mu'amala da zai yi na irin wannan sai ya bijirar da maganar ga kwamitinsa na malaman da suke, yana da kwamiti na malamai wanda ake ce mata Advisory Committee of Experts, ACE.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya bijirar da su sun tabbatar cewa wannan mu'amalar ta halatta.
Na'am.
Saboda haka abin da ake samu wannan wato kaso ne na ribar da ya samu akan mu'amalar da aka yi. Da yawanci ai su bankin na musulunci tattara kuɗaɗen suke yi.
Na'am.
Idan aka samu ɗan kasuwa yana so ya shigo da kaya, sai su ce za su siyo masa kayan.
Eh.
In sun siyo masa kayan sai su sayar masa, su ɗora ribar su a kai.
Na'am.
To ko kuma mutane suna so su sai gidaje, sai su ce su za su sai gidajen daga wajen developers.
Eh.
In sun sayi gidajen sai su sayar musu tare da riba da za a sa, ana biya a hankali.
Na'am. Hankali. Na'am.
To wannan kuɗaɗen, wannan kowanne wato mu'amala suna yi mata wato gidanta, portfolio za su kira ta.
Eh. Okay.
Ribar da ake samu, kowa an san irin kuɗinsa da aka ɗauka aka sa a ciki, da su kansu bankin sun sa nasu kuɗin.
Na'am. Na'am.
To sai su raba kuɗin bisa tsarin musharaka ta shari'ar musulunci.
Na'am. Percentage.
A percentage, cewa kowa ga abin da zai samu gwargwadon irin kuɗaɗen da ya bayar, gwargwadon capital ɗinka, gwargwadon abin da za a baka.
Na'am. Capital. Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan ribar da yake samu riba ce ta zo ta hanyar ciniki, mu'amalar ciniki.
Na'am. Na'am.
Saɓanin na bankunan zamani, na bankunan riba, wanda su ba wata mu'amala da suke illa su ba da bashi da ruwa.
Eh.
Za su ba ma mai neman bashi da ruwa, su ce sun sa masa zai biya kuɗin ruwa a kashi 20 cikin 100.
Na'am.
Su kuma sun karɓi kuɗinka su ce za su baka kashi 15 cikin 100, shine ribarka.
Eh.
To wannan bambancin sun ba wani ya ba su 20 cikin 100, kai kuma za su baka 15 cikin 100.
15.
5 cikin 100 shine ribar su, su banki abinda za su ɗauka kenan, kai kuma sai su baka 15 cikin 100.
Okay. Na'am.
To shine kaga abin da ake bama mutum a cikin bankin zamani kaso ne na riba da bankin suka karɓa.
Na'am, na'am.
Sun karɓi 20, sun karɓi kashi 20 cikin 100.
Eh, na'am. Ɗari, na'am.
Kamar alal misali mutum ya ba da miliyan, ya ajiye miliyan 10, sun yi amfani da kuɗinsa sun bayar bashi, abin da za su samu miliyan 2 akan wannan shine kashi 20 cikin 100.
Na'am. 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 Eh. Na'am.
Kai kuma sun ce za su baka miliyan 1 da rabi.
Eh, 15 kenan.
Miliyan 15 kenan.
Na'am.
To ka gani wannan kuɗin da ka samu daga wannan bankin, wannan kaso ne na riba. Shi yasa wannan ta zama to haramtacciyar kuɗi. Amma kamar na su Jaiz Bank da su Taj Bank da Lotus, bankuna ne na musulunci da muke da su, tunda su ba sa mu'amalar riba, ba sa ba da bashi da ruwa.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Abin da suke yi ciniki suke yi, su saya su sayar, ko kuma su sai abu su bayar haya, hayar da daga bayan mutum zai rinka biyan kuɗin haya har ya mallaki abin.
Na'am.
To kaga mu'amala ce wadda take ta ciniki. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
Na'am. Haram riba.
Na'am.
Na'am, na'am. To Allah saka alkhairi. Barci assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shirin Africa TV ina muku.
Ina da tambaya ne.
Na'am, assalamu alaikum.
Ina wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abubakar, barka da shigowa shirin fatawa.
Ya barkanmu dai, ina ma malam fatan alheri.
To malam yana ansa me tambayan ka Malam Abubakar?
Amin, amin.
Tambaya na ne shi ne dangane da wato ranar Juma'a, mutum zai shagala da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ne ko kuma ya shagala da karatun Alƙur'ani?
Tayyib, insha Allah zaka ji bayani insha Allah. Akwai wata tambayan?
To Allah mun jagora. A shi ne.
To shikenan, mun gode, ku lafiya. Na'am. Dakta ce assalamu alaikum warahmatullahi, ina malam fatan alkhairi, kuma Allah mai da malam gida lafiya.
Alaikum salam.
Tambaya ta ita ce, ta ce ina da juna biyu, ta ce wani farin ruwa yana fito min, Na alwala kuma sai sake fitowa.
Amin.
Shin sai na sake alwalan? Na je asibiti sun bani magani, sun ce duk mai ciki sai haka ya faru da ita. To shin dole ne Allah sai na sake ko kuma ya zan yi? Wani lokaci ce, wani lokaci ma tana cikin sallah sai ta ji kamar yana fita.
Eh, wato duk na farko dai abin da yake fitowa na farin ruwa daga gaban mace a bisa sahihin magana malamai ba najasa ba ne. Ba najasa ba ne wannan. Saboda haka ba zai bata mata sallah ba, kuma ba zai sanya kayanta su zamanto najasa ba. Idan waɗanda ma suke ganin kan cewa najasa ne, to idan yana fitowa da yawa haka tsakanin sallah da sallah sai ya fito, to wannan ya zamanto za ta ɗauki hukuncin mai salasu, wato mai yoyon fitsari. To shi kuma mai yoyon fitsari abin da ake neman sa da shi shine ya tsare kayansa daga kada najasar ta gurɓata kayansa. Saboda haka in ta sai ta sanya wani ko ɗan pad in ta san yana yawan zuwa mata, ko kuma ɗan yar toilet paper a tsakanin tufarta na ciki, pant ɗinta, yadda yake zai rinka sauka a kai. Sannan kowace sallah ta sabunta mata alwala.
Ba da mata yi sallan azhar da al'asar da alwala?
Ba za ta yi sallar la'asar da alwala azhar ba, ba za ta yi sallar magariba da alwalar la'asar ba. Dole ta sabunta alwala ga kowace sallah. Wannan a bisa kaulin da yake cewar wannan ruwan najasa ne, wanda yake kuma ni a fahimta ta mafi rinjaye kamar abin da Ibnu Qudama al-Maqdisi ya tabbatar, wannan ruwan ba najasa ba ne. Wannan ruwa da yake fita fari ba najasa ba ne, da danshin gaban mace ba najasa ba ne. Saboda haka babu komai, kawai lokacin sallah za ta yi sallata ko da ba sai ta sake wata alwala ba. Idan kuma tana ɗan shakka, tana ganin cewa to ai waɗansu malamai ga haka suke gani, to sai ta yi wannan kowace sallah ta sabunta mata alwala.
Ta fita daga saɓani.
Ta fita daga saɓani.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Tace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya ta ita ce, ta ce malami da mijina ne aka kawo abinci, kuma abincin rana da ƙarfe 2:30. Shi ya ce mu ci kafin mu yi sallah, ni kuma na ce a lokacin sallah zai kure, dole a fara yin sallah kafin a ci. Shin wanne ne daidai? Afwan. Salamu alaikum. Maman Zinatu, barka da shigowa shirin fatawa. Malam na amsa, mai tambayan ki? Kina da mene? To Allah ya raba lafiya.
Allah ya raba lafiya, Allah ya sauke ki lafiya, ya kuma yi masa albarka.
Amin, amin ya Allah. Akwai wata tambaya, Maman Zinatu? To na ta gaba. A wannan dakta wanda aka kawo abinci ta ce a fara ci ko kuma a yi sallah.
Aha, a sunna kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha shine idan aka kaddamar da abinci kuma aka tsayar aka tayar da sallah, to fabda'u bil asha, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a fara da cin abinci. Saboda haka abinda mijinta ya faɗa ƙarfe 2:30 an kawo abincin rana ya ce a ci abinci, wannan shine daidai. Ko musamman ganin cewa ƙarfe 2:30 tsakanin lokacin da lokacin sallar la'asar, yanzu ana kiran sallar la'asar 3:30 ne. Duk abincin da za a ci awa ɗaya, ko dai irin abincin Chinese ne, ai cikin awa ɗaya an yi an gama. Saboda haka abin da mijinta ya faɗa shine daidai, a ci abincin sannan sai a je a yi sallah, tunda lokacin sallah azhar din ba zai fita ba.
Eh, akwai sauran lokaci. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Muhammad, barka shigowa shirin fatawa.
Masha Allah.
Masha Allah. Bai tambayan ka?
Yawa, tambaya na ina so a abin da nake so, ina so malam ya mana ƙarin, nace ina so malam ya mana ƙarin bayani ne.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na Malam Muhammad, ka daina jin mu ta talabijin, ka dinga jin mu ta waya.
To, ina so malam ya mana ƙarin bayani ne akan abin da yake faruwa a yanzu. Akwai wasu malamai da ba field nasu ba sukan iya fitowa su yi magana, kamar yanzu issue da yake faruwa akan an canja kuɗi, an yi waye. So mun san akwai kowane malami da field nashin da ya saba ya sani, wanda in mun samu faɗakarwa daga wajen wannan malami mun san field nashi ne. So wannan kuma bai sani ba, kuma bai yadda ya sani ba, kuma zai fito ya yi fatawa a kai.
Saboda ita kamar musulunci ba mata gata ba ne, kowane malami ma in ya dan fara karatun shi zai iya fitowa ya yi magana a titi ko wani abin nan. Ya kamata malam a yi ko gwamnatin nan ya kamata a sa musu akan ba kowa ne ya kamata ya fito ya yi abin da ya ga dama, ya yi fatawa kan abin da bai sani ba.
Na'am. Da kyau Malam Muhammad, akwai wasu tambayan?
A'a, babu.
To za ka ji bayani insha Allah. To mu kwana lafiya insha Allah. Nan mun ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, na muku fatan alkhairi. Ce malam, mijina ne yake soyayya da wata abokiyar aikin shi, to yanzu ta yi aure, kuma suna yin fira tsakaninsu. Shin malam, zan iya faɗa mishi ya daina, babu komai koko? Na malam, na'am.
Eh, wannan wajibi ne ki faɗa masa, tunda munkari ne abin da yake yi, abin da wanda yake shari'a ba ta yadda da wannan ba. Munkari ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda daga cikin ku ya ga munkari ya canza shi da hannunsa, in ba zai iya ba ya canza shi da bakinsa, in ba zai iya shi ba, in ba zai iya ba ya canza, wato ya ƙi shi a zuciyarsa. To kuma za ki iya yi da baki, ki gaya masa, ki masa nasiha da hikima da kyakkyawan zance da abin da zai a tsoratar da shi, da maganganu waɗanda suke ba tare da rashin kunya ba, ba tare da fitsara ba. Ki gaya masa, ba kuma don ki nuna cewa kina kishi ba, bal ta fuskar wa'azi da tsoratar da shi Allah jalla wa'ala da nuna haɗarin da ke cikin wannan mu'amala da yake yi.
Na'am, masha Allah, to Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mama Albani, barka da shigowa shirin fatawa.
Barka ka dai, an wani lafiya?
Alhamdulillah, me tambayan ki?
Muna ma malam barka da zuwa.
To malam yana amsa.
Barka ka dai.
Na'am.
Tambaya na a nan wani abu ne ya mana wanda ba mu gane mishi ba. To kuma mun rasa gane kan abin, sai na ce bari mu tambayi magabatan mu ko za su tantance.
Na'am.
Dan ni faɗa na kaɗai ba zai iya gamsar da mutane ba.
Na'am.
Wani abu ne ya fito na banki, za ka ba da BVN ɗinka a buɗe maka banki, wai sai a dinga baka wani abu ko 1,000 ko 2,000 a duk ƙarshen wata. Sa'annan kuma baka san me ake yi da wannan bankin naka da aka buɗe ba, account ɗinka me aka siya. Idan ka tambaya sai ce wai dala suke siya suke siyarwa. Shin malam, ya halatta ka ba da wannan abun, ko kuwa ya kamata ka zauna ka kiyaye duk abin da za ka yi?
To za ki ji bayani insha Allah.
Na gode, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin, amin ya Allah. Amin, amin, amin ya Allah.
Tashi lafiya.
Yawa. Wance ina malam fatan alkhairi, tambaya ta ita ce, ta ce malam, mu biyu ne a wajen mijinmu, amma sau da yawa in yana wajen amarya sai ya taho gidana ya ci abinci, sai in hana shi. Sai wani yayan shi ya ce min ya gaya mishi cewa amaryar ba ta iya abinci ba ne. To malam, in na bashi ban da laifi?
Eh, ba ki da laifi idan kika bashi. In kin bashi ba ki da laifi, sai dai shi kuma ya kamata ya ji tsoron Allah ya adalci. Abin da ya sa ba ki da laifi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin Nana Aisha, sai Zainab ta turo masa abinci. Daga nan Nana Aisha ta yi fushi ta kifar da abincin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta biya akushin da ta fasa, amma bai yi ma Zainab inkarin cewa ta kawo masa abinci ba. Bal sai ma dai ya ce ma Aisha, sai ma dai ya faɗa yake ce ma Aisha ta yi, wato mahaifiyarku ta yi kishi. To kaga wannan ya nuna cewa babu laifi dan miji ba yana ɗakin wadda yake wajenta ba, ya ci abinci a wajenta din, ya ci abincin da ta kawo, ko kuma in ya je wajenta ta bashi wani abu ya ci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zaga wajen matansa, idan ya je wajen Zainab ya kasance yana dadewa saboda akwai zuma da take bashi. Ka gani ba ranar ta ba ne har dalilin saukar ayat tahrim ta zo. Saboda haka babu laifi dan ya ci abinci a wajen sauran, a wajen wata matarsa, sai dai idan yana gudun wannan abin zai kawo fitina a tsakankanin matan, to sai ya ɗauki mataki wanda yake zai gyara. Kuma ita matarsa da baya, ita amarya da baya jin daɗin abincinta, ai karimci kamata ya haƙura ya ci abincin yanda yake har ta zo ta koya.
Kada ya tozarta ta da cewar baya cin abincinta sai abincin uwar gida da ya saba, ya haka zai tozarta ta. Kuma karimi bai kamata wato wanda yake da karimcin hali da kyakkyawan hali bai kamata ya tozarta wanda yake tare da shi ba. Ba ta ji daɗi ba.
Idan ta hana shi, ita uwar gidan idan ta hana shi, ta yi laifi?
A in ta hana shi ta yi laifi mana, ya nema a wajenta kuma tana da shi ta hana shi.
Kuma shi kawo abinci.
Kuma shi ya kawo abincin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kuma salam. Maman Na'im.
Ina wuni malam?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Me tambayan ki?
Ina yi wa malam barka da zuwa.
Ya barka ka dai.
To malai na ansa.
Da Allah malam, ina da tambaya ne.
Tafaddali, bismillah.
Kamar da wani lokaci ne ake fara sallar walaha, kuma zuwa wani lokaci ne lokacin yake dakatawa?
To za ki ji bayani insha Allah. Akwai wasu tambayan?
A'a, yanzu gaskiya an ɗauke mana wuta malam, da Allah ko zan iya ji direct?
To dakta, wani tambaya lokacin sallan walha. To ki saurare mu.
Lokacin sallar walaha tana farawa daga lokacin da rana ta fito ta yi tsawo iya gwargwadon mashi, wato kamar mita 2, wato kamar minti 15 bayan lokacin hudowar rana.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu mu a nan Kano rana tana hudowa ƙarfe 6:20.
Na'am.
Saboda haka minti 15 bayan nan, kamar ƙarfe 6:35, to lokacin nan lokacin sallar walaha take farawa.
Na'am. Na'am.
Ana iya yin sallar walaha tun daga lokacin har lokacin zawal. Zawal yanzu mu a nan Kano 12:15.
Na'am.
To kamar 12:10, to lokacin sai a tsaya a dakatar da yin sallar walaha don kar a zo a shiga lokacin hani, lokacin da rana take a tsakiyar kai.
Na'am.
Wannan shine lokacin walaha. Kun ga lokaci ne mai yalwa.
Ƙwarai da gaske. Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Maman Na'im, kin ji an san tambayar ki? To na ga na ta yanke. Wannan ce salamu alaikum warahmatullahi, ina malam fatan alkhairi. Malam na tambaya akan ni ce ina da miji amma ba shi da lafiya. Ko ba son shan magani. Kuma ni abin yana damuna hakan har ya fara saka ni tunanin mu rabu da mijin. So matsalan shi ko matsalan rashin haihuwa ne, kuma kafin mu yi aure ya ce mun yana haihuwa, kuma ya yi mata biyu kafin ni, kuma sun rabu. So yanzu na gane cewa ashe yana da matsalan haihuwa, kuma ya ce mun yana haihuwa. Allah ya hukuncin ta nemi saki ko ta zauna?
To idan na'am.
Kamar ga wata akan layin ɗauki tambayar. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama Sumayya, barka shigowa shirin fatawa.
Yawwa, barkan ku.
Me tambayan ki?
A'a, ina malam, ina fatan alkhairi ne wa malam, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Amin, amin ya Allah, ya Allah.
Amin.
To muna godiya. Na'am.
Wato ita wannan na farko dai mijinta ya yaudare ta, tunda wannan aibi ne yake da shi kuma bai fito ya faɗa ba.
Na'am. Na'am.
To duk wanda ya tabbata cewa ya yi yaudara ko ya ɓoye aibi yayin aure, to wannan yana ba ma ɗayan zaɓi.
Na'am.
Saboda haka tana da zaɓi, za ta iya neman saki da mujibin wannan ma.
Na'am. Na'am.
Wannan kaɗai dalili ne akan za ta nemi saki.
Na'am.
Ballantana kuma ta zo ba shi da lafiya, baya iya mu'amalar auratayya tare da ita.
Na'am.
Shi ma wannan idan har ta ga zai kai ta ya zuwa ga halaka, to wannan cutarwa ne.
Na'am.
Tana da haƙƙin ta nemi alƙali ya raba aure. Saboda abin da zai kai ta ya zuwa ga ta saba umarnin Allah, tana zaune cikin aure amma kuma ya zamanto tana fasikanci, to wannan abin da ya kai wannan a cikin rayuwa.
Na'am. Na'am.
Dole ta bar, ta fita da wajibi ne a cikin wannan hali ta fita daga cikin rayuwar auren, domin ta samu inda za ta yi rayuwar aure tana kiyaye iyakokin Allah.
Na'am. Allah saka alkhairi. Dakta, wannan Malam Abubakar yake ce da Allah ranar Juma'a me ya kamata mutum ya shagala da shi, karatun Alƙur'ani ko kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To abin da ya fi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da cewa a yawaita shi a ranar Juma'a.
Na'am, na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ne ma Imamu Nawawi ya ce babu laifi in abin da ya danganci na karatun Alkur'ani, kamar mutum ya yi karatun irin su Suratul Kahf da aka so a karantar, babu laifi ma ya karanta hizfinsa da ya saba na ranar Juma'a din, amma ya tsaya akan izifin, sauran lokutan ya dukufa akan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am, na'am. To Allah saka alkhairi. Ita maman Zinatu addu'a ta yi, ta ce tana da juna biyu, tana neman addu'a wajen dakta.
To Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya albarkance ta da abin da za ta samu.
Amin. Amin, amin ya Allah. Shi kuma Malam Muhammad yana tambaya ne, malam yana neman a yi ƙarin bayani Akan waɗansu da su zaga sun fito da sunan malanta suna magana akan waɗansu ɓangarori wanda ba su ƙware a kai ba. Wani lokaci ƙila jita-jita ne za a kawo musu kawai su hau kai su ce suna abin nan. Ya nema a ɗan ja hankalin mutane.
Eh, wannan gaskiya yana da haɗari, musamman ga limami, a musamman ga malami ya faɗa wanda mutane suna da aminci akan maganarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ballantana ma kuma a ce mai hawa mimbari ne ranar Juma'a, wanda Allah ya wajabta cewa dole a saurari maganarsa.
Na'am. Na'am.
Abinda wani bai taɓa samu ba, ko kai shugaban ƙasa mutum ko shi shugaban ƙasa ne, ba za ka samu wannan damar ba da cewa za a ce sauraron maganar da za ka yi dole ce.
Na'am.
To saboda haka dole mutum ya yi taharri, dole mutum ya yi tsantseni, ya yi taka tsantsan.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana qila wa qal.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka je ka ɗauko magana kawai a social media an faɗa, babu tantancewa, babu tabbas, kawai ka yaɗa ta, ko musamman akan mimbari, ko daga ma ba a mimbari ba ne, daga malami wanda mutane suke ɗaukan maganarsa a matsayin wanda yake nusantar da su Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan haɗari ne da kuma cin amanar ilimi ne. Haka zalika yi magana akan abin da ba shi da sani akai.
Na'am.
Ba dole ne sai kai magana akan komai ba.
Gaskiya ne.
Imam Malik an zo an tambaye shi daga Iraq, aka to da tambayoyi sama da 40, bai amsa wanda suka fi guda huɗu ba. Ya ce kai, aka ce masa yanzu haka me zan je in gaya mutanen Iraq? Ya ce ka zo ka tambayi Malik, Malik ya ce bai sani ba.
Na'am. Allahu akbar.
Tunda Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilm.
Na'am.
An zo an tambaye ka akan abin da ya shafi tattalin arziki, kai baka san abin da ya shafi tattalin arziki ba, amma ka ce dole sai kai magana akai.
Na'am.
To wannan cin amanar ilimi ne.
Subhanallah, subhanallah.
Kuma wannan shine zai sanya ya zamanto kan cewa mutane ba su da aminci da abin da malamai suke faɗa.
Subhanallah.
Ana ganin malamai suna magana akan abin da ba su sani ba. Kuma mutum Allah, kamar yadda malamai suke cewa, wato Allah ya ji kan wanda wato ya san iyakarsa ya yi shiru ya kuɓuta.
Na'am. Na'am.
In kai shiru shikenan zaka kuɓuta, amma yayin da zaka yi magana to shikenan fa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Na'am. Na'am.
Dole za a yi maka hisabi akan abin da ka faɗa, amma in kai shiru ka kuɓuta.
Na'am. Wani ce salamu alaikum, ina malam fatan alkhairi, da Allah malam a sani addu'a, ina fama da ciwo tsawon wata 3, don Allah ya taya mu da addu'a.
Allah ya yi miki, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya.
Amin. Amin. Amin, amin ya Allah. Ya ce wannan kuma assalamu alaikum, Allah ya ƙara imani da basira. Ce malam tambaya ta ita ce, shin sanarwar mutuwa a loudspeaker a masallaci ya halatta?
Eh, idan a samu idan saboda mutane su sani ne, babu laifi, ba za a ɗauke shi a matsayin na'ayu ba.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana na'ayu, shine a rinka zagawa ana a cewa ga jigon al'umma wane ya rasu, ga ana yin kirari dan alfahari, wannan shine aka hana.
Shaida. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma domin mutane su sani dan a zo a yi masa sallah, wannan ba na'ayu ba ne, ya halatta.
Na'am, na'am.
Eh, ya halatta.
To Allah saka.
An yi wannan tafsilin kamar yadda ko Sheikh Nasir ma ya yi wannan tafsirin a cikin Ahkamul Jana'iz.
Da kyau, kyau.
Na'am.
Wace salamu alaikum, na malam fatan alkhairi tare da mu gaba ɗaya. Tambaya ta ita ce, idan ana sallah yayin da liman ya karanta suratul mulk a ƙarshen sura sai ma musu ce Allahu rabbul alamin, to me atikum bima min Allahu rabbul alamin, shin hakan ya halatta?
Eh, ya, na suratul Mulk da na suratul Qiyama da na suratul Mursalat, na ga duk waɗannan hadisan sun inganta. Amma na suratul Tin, na in ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin bala wa nahnu ala zalika min shahid, wannan abin da ake faɗa, to shine wannan hadisin Abi Hurairah shine wanda yake akwai magana akan ingancin sa, bai inganta ba.
Na'am. Shahidi. Na'am.
Amma na ƙarshen suratul Qiyama da shi na suratul Qiyama tabbas ya inganta. Haka zalika na suratul Mulk, na suratul Mursalat.
Na'am.
Na'am.
Masha Allah. Dakta Maman Albani take tambaya akan cewa waɗansu sukan zo su ce su karɓi BVN ɗinsu sai su buɗe account da shi, suna amfani da shi lokaci bayan lokaci, suna ba su ɗan 1,000 2,000. So sun tambaya me ake da shi, an ce wai ana siyan dala ne ana juyawa. Shin shiga irin wannan abun akwai matsala?
Akwai matsala saboda baka san abin da suke yi ba, kuma wannan haɗari ne da garari.
Na'am.
BVN ya keɓanta da shi, ya keɓanta da mutum.
Na'am.
Idan ma ɓarna suke, idan ma kuɗin sata suke sawa, idan ma hanya suke yi na wato a taimakawa a yi wani abu na cuta ga ƙasa ko na cuta ga waɗansu mutane, wanda ya bayar ya haɗa kai, an haɗa kai da shi an yi.
Subhanallah. Na'am. Subhanallah.
To saboda haka kuma wanda duk yake yin wannan zai zamanto ya haɗa kai a cikin saɓon Allah kenan, ya taimaka a wajen saɓon Allah.
Na'am.
Saboda haka mutum ya guji abubuwa waɗanda yake za a zo a yi da sunansa Bayan bai san hakikanin su ba.
Subhanallah. Na'am.
Dan kawai ana bashi abin da bai kai ya kawo ba.
Subhanallah.
A karɓi abin nan ɗin mutum, wato kamar mutum ya bayar, kamar ka je ka ba da hayar gidanka ne ga waɗanda yake a wata baka da tabbas akan abin da za su ya zamanto ka zo ka daga baya ya bayyana kan cewa fajirai ne, suna fajirci a gidanka, ka ce ai kai ba ruwanka, kai dai sun zai hayar gida ka ba su da ruwanka, domin ka taimaka a cikin saɓon Allah in dai mutum ya yi irin wannan.
Subhanallah. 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 Na wani ce, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Allah malam, ni ce nake so na ba wa yayana kuɗi ya juya min, amma in na ce mai nawa ne ba lalle ya karɓa ba. Zan iya ce mishi kuɗin wata ne na karɓa bashi a wajenta ko ta bani ajiya?
Eh to, ba lallai ki faɗi haka ba. Za ki iya yin jirwaye da kamar wanka.
Na'am.
Za ki iya yin ta'arif, ki ce ga wani kuɗi, kuɗin wata baiwar Allah ce, tunda ke baiwar Allah ce, a juya mata.
Na'am.
Ba sai kin faɗa ba. Za ki iya yin jirwaye da kamar wanka, amma kada ki ƙarya, kada ki ce kuɗin wata ne ta baki bashi.
Na'am.
In kika faɗa haka kin yi abin nan, kin yi ƙarya. Shi abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fil ma'arizi manduhatun anil kadhib.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A hanyar jirwaye da kamar wanka akwai hanyar da mutum zai kauce ma yin ƙarya.
Na'am. Na'am.
A kauce ma yin ƙarya ta hanyar yin irin waɗannan uslubin magana ɗin.
Na'am. Masha Allah. Za mu rufe da wannan tambaya na shi, salamu alaikum warahmatullahi malam, shin akwai wani addu'a da ake yi tsakanin huɗuba idan liman ya zauna?
Eh to, lokacin da ake yin a cikin hadithin Jabir a cikin Sahih Muslim ya zo cewa a lokacin da Allah yake karɓan sa'ar da ake ijaba a ita ranar Juma'a, daga lokacin da liman ya hau mimbari ne har a gama sallar Juma'a.
Na'am. Na'am.
To kuma tun da lokaci ne da ake kiran sallah sannan a zo a yi huɗuba, lokacin da ake samun shiru shine lokacin da liman ya zauna tsakanin huɗubar farko da huɗuba ta biyu.
Na'am.
To kuma tun da wannan lokacin lokaci yana cikin lokacin wannan sa'ar da Allah yake karɓan addu'a kamar yadda ya zo a wannan hadisi na Sahih Muslim, saboda haka mutum zai yi addu'a a wannan lokacin, babu laifi yayi, babu wata, amma babu wata addu'a kayyadadda wadda aka yi.
Na'am. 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 Na'am.
Sai dai kamar yadda lokaci ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana karɓan addu'a, sai mutum ya zaɓi daga cikin bukatunsa wanda tafi komai tsanani, wanda yake dama ya tanada ya ce ya yi targeting lokacin, shikenan sai ya kaddamar a lokacin.
Na'am. Eh. Na'am. Ya aika. Masha Allah. To Allah ya saka alkhairi, Allah ya amsa addu'o'in mu.
Amin, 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 Allahumma amin,
Dakta, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka da zuriya baki ɗaya, Allah kuma ya ji kan magabata.
amin, amin,
Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan, ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta, ya zaba mana shugabanni na gari.
amin, amin.
A madadin abokan aikin na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Jazakumullahu khairan Sheikh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.